Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Yar ƙanwata kashi na uku, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi laɓe take a bayan labule tana leƙen tsakar gida don so take ta fito ta tafi, amma kuma sai ta hango Anti Surayya tana wanke hannunta a famfo. Komawa ta yi ta laɓe har dai Anti Surayya ta gama ta kashe famfon. Jin ƙarar takalmin Anti Surayya hakan yasa ta yi zaton Anti Surayya ta shige ɗaki. Kan ta leƙo za ta fito, Anti Surayya da ke ƙofar ɗakin tana gyara ɗaurin zani. Kamar an ci wa yoyo akuwa ta ido biyu da kan Mimi da ya leƙo. Mimi kuma ganin sun haɗa ido da Anti Surayya ta yi rub ta koma cikin ɗakin don bata ma tsaya a jikin labulen ba. Jikin da sai kyarma yake yi don bata yi zaton Anti Surayyan za ta ganta ba. Yanzu kuwa da ta ganta sai take ganin kamar ta san abin da suka shirya na guduwa. Ke, uban mai kike leƙowa don matar gyatuminki? Anti Surayya ta faɗa a zafafe. Hawaye ne suka shiga zubowa daga idanuwan Mimi don gaba ɗaya ta razana da tsawar da Anti Surayya ta doka mata. Don ko shigowar ta ɗakin bata ji ba, kawai tsawar ta ji ta doka mata. Tana tsaye a kanta ƙiƙam kamar za ta kai mata bugu. Wallahi anti, ba wani. Za ki faɗa min uban da kike leƙawa ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke? Anti Surayya ta kuma daka mata tsawa jin tana inda-inda. Dama yunwa nake ji shine. Shi ne ke leƙowa idan kin ga bana nan ki min satar abinci ki ci ko? Ta ce tana zare mata ido. Wallahi ba abin da zan sata. To uban me zaki? Ba komai. Dai na kallo na ni shegiya mai zubin mayu. Anti Surayya ta ce tana juyawa ta fice a ɗakin. Wata ɓoyayya ajiyar zuciya Mimi ta sauke. Ganin Anti Surayya ta fita daga ɗakin bata duke ta ba. Ta jima a zaune a wurin da Anti Surayya ta bar ta a zaune. Tana so ta fito ta tafi amma kuma tana tsoron kar Anti Surayya ta ganta. Gashi ta san yayanta yanzu yana can yana jiranta. Tagumi ta yi tana tunanin yadda za a yi ta fito a ɗakin ba tare da Anti Surayya ta tuhume ta ba. Fitsari shine abin da ya fara faɗo mata. Da sauri ta tashi ta fito daga ɗakin a ɗare, amma kuma sai ta ga babu kowa a tsakar gidan. Wani daɗi ne ya mamaye mata zuciya, ta kama hanya za ta nufi hanyar da ta sada ta da ƙofar gida. Ina kuma zaki? Ta ji murya Anti Surayya a dodon kunnenta. Ai, a mugun gudu ta jiyo ba tare ba shiri ta kama hanyar bayi. Fitsari zan yi. Ta ce a hankali don gaba ɗaya Anti Surayya ta tsorata ta, don tunaninta tana ɗaki ashe kicin ta shiga. Ku je ki bani wuri uwar turka-turka daga wannan sai wannan. Tana gama faɗin haka ta wuce ɗaki hannunta riƙe da kofin kunun gyaɗa. Bayin Mimi ta shiga ta ɗan jima kaɗan kamar mai yin wani abu, alhalin babu abin da take yi. Gaba ɗaya hankalinta ma yana can inda yayanta ya ce ta same shi. Buɗe ƙofar bayin ta yi tana sanda a hankali. Ganin ma kamar Anti Surayya ta jiyo ƙarin takalminta. Sille takalman ta yi ta lallaɓa ta fice daga gidan ba tare da Anti Surayya ta sani ba. Tana fitowa daga gidan ta tattare siket ɗinta ta zura da gudu bata zame ko ina ba sai inda yaya Khalil ya ce ta same shi a can. Tana tahowa ya hango ta a kiɗime, shi ma ya nufe ta. Kai da ka gansu ka san su duka ba a nutse suke ba. Dan cike suke da tsoro na gudun kar a gano su. Dan da Anti Surayya ta lura Mimi ba ta gida, idan ta sanar da Malam Isiyaku a waya to kuwa duk inda suke sai ya sa an nemo su. Cikin hanzari Khalil ya kama hannun Mimi da ko takalmi babu a kafarta. Gashi nasa ya mata yawa bare ya ba ta saka. Ta bayan gari suka bi, sai da suka yi nisa sannan suka bi hanyar da ta sada su da can ta tashar mota. Dama Khalil ya ce su bi ta bayan gari don kar a zo neman su a ce an ga wucewarsu. Suna zuwa tasha suka ji ana ta ambaton sunan garuruwa da motocin da za su. Motar Dutse suka shiga, daman mutum ɗaya ake jira, don haka suna shiga motar ta tashi. Khalil ya zauna, Mimi ta zauna akan cinyarsa. Mota ta hau hanya ana ta zuba gudu, fasinja kuma suna ta surutu. Amma Khalil gaba ɗaya tunanin shi ya tafi ga inda za su je. Babu wanda suka sani, hasali ma bai taɓa zuwa garin Dutse ba. Ita kuwa Mimi tun tana gyangyaɗi har dai bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Anti Surayya kuwa da ta shanye kunun gyaɗarta ta ajiye kofin sai ta kwanta akan kujera tana kallo. A nan bacci ya sure ta yi awon gaba da ita. Ta daɗe a nan tana baccin asara tana fitar da munshari kamar rago. Ta kwashe awa guda tana baccin akan kujera, juyin da za ta yi ji kake yi tim ta faɗo daga kan kujera. Dafe mazaunanta ta yi inda a nan ne ta ji ta bugu. A nan kai malam kowa ya fita me kake jira? Mai motar ya ce lokacin da yake ɗan buga jikin Khalil da ya yi nisa cikin tunani. Zabura Khalil ya jin an ɗan dake shi kafin ya fara jijjiga Mimi yana tashinta daga bacci. A lokaci guda kuma yana kallon cikin motar da babu kowa sai ci. Sai ko mai motar da ke sauke kayan da aka ɗora a saman mota. Ka yi haƙuri wallahi ban ji ba, ban ma san mun zo ba. Bacci ne ya ɗauke ni. Khalil ya ce Yana ƙoƙarin saukowa daga motar bayan Mimi ta sauka. Aha ba yaro. Faɗa wanda bai gani ba. Da idon nan nawa na ganka kayi zurfi cikin tunani, amma ka ce min wani bacci ne ya ɗauke ka? Ban kuɗin mota ta kawai, idan ka yi gaba ka faɗa wani bacci ya ɗauke ka, amma ba ni ba. Mai motar ya ce yana miƙa Khalil ɗin hannu ya bashi kuɗi. Ka yi haƙuri, ba nufi na haka ba, nawa ne kuɗin? Khalil ya ce lokacin da ya fiddo kuɗin aljihunsa. Ka ji yaro da rainin hankali, kuɗin motar ma baka sani ba sai an faɗa maka? Mai motar ya faɗa yana waiwayen gefe da gefensa. Wallahi ban sani ba, dan ma ban taɓa zuwa garin ba ma. Khalil ya ce cikin sanyin murya, 1,000 ne kuɗin motar, amma kawo 1,500 kai da ‘'yar uwar taka. Kaga kenan na maka ragin 500. Cewar mai motar yana washe baki. To mun gode. Khalil ya ce yana zare 1,500 ɗin ya bashi. Karɓa ya shiga motar ya yi gaba abinsa, yana murna ya ci 700 a banza. Don kuɗin motar 800 ne amma ya ce 1,000. Kuma Mimi ba sai an biya mata kuɗin motar ba. Kawai saboda rashin tsoron Allah ya karɓi 1,500 su biyu. Mutane ba sa tunanin gobensu, ba sa tunanin su ci haƙƙin wani. Bayan sun san cewa Allah ba ya yafe laifin wani akan wani, bare ma wani in kai ka cuce shi ko ka ha'ince shi, ba za ka ƙara ganin shi ba bare ka roƙi yafiyarsa. Wani sai dai a darus salam. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi, amin ya Allah. Khalil hannun Mimi ya kama, ɗayan hannun kuma ya riƙe jakar leda kayansu. Tsayawa yana ƙarewa gurin kallo, ya fahimci a tasha suke amma kuma ba aikin tasha, a bakin tashar ne aka sauke su. Wani shago ya hango a bakin wurin, can suka nufa. Takalmi slippers zai siya wa Mimi, an ɗauko mata ta gwada, an faɗa masa kuɗin ₦300. Ya biya kuɗin yana mamakin kuɗin takalmin manya da na yara duk ɗaya ne. Gashi takalmin ya ƙara tsada, ko dan Abba nake siyo musu, amma can ma ya san bai fi 100 ba. Amma yanzu komai ya yi tsada, rayuwar ce sai a hankali. Takalmin da sanya suka kama hanya suna tafiya ba tare da sun san inda za su ba. Yaya, wai har yanzu ba mu zo gidan da za mu je ba? Mimi ta jefa masa tambayar tana kallon sa. Shiru yana nazarin amsar da zai bata. Mimi, babu wani gidan da na sani a kaf garin nan. Kawai dai muna tafiya ne ko Allah zai sa mu yi gamdakatar. Khalil ya ce a lokacin sun zo dab da wani gida mai masifar kyau da tsaruwa. To kuma yaya, a ina za mu ke kwana idan dare ya yi? Allah zai kawo. Shi ne abin da kawai ya ce mata, daga haka ya yi shiru bai sake magana ba. Ita ma sai ta yi shiru. Tafiya suka ci gaba da yi suna wuce gidaje. Yaya, wallahi na gaji da tafiya, mu huta. To mu je ga Maina can mu huta. Ƙarasawa suka yi suka zauna a inuwar Maina. Amma shi Khalil gaba ɗaya tunanin shi ya karkata ne ga yadda za su yi su samu matsugunni. Yaya Khalil, wallahi yunwa nake ji, gashi an yi sallar la'asar amma ko abincin rana ba mu ci ba. Ki yi haƙuri Mimi, idan muka samu abin siyarwa zan siya miki. Yaya, unguwar nan fa babu abin siyarwa? Ba ga ba duk unguwar 'yan gayu ba ce, duk babu mutane sai gidaje masu kyau. Unguwar nan ko gidan ƙasa babu bare mu samu gidan sai da abinci. Cewar Mimi kamar ta yi kuka saboda yunwa da ke addabarta. Idan mun yi gaba za a samu. Shiru ta yi bata sake magana ba. Suna nan zaune suna shirin tashin su ci gaba da tafiya sai ga wata daliliyar mota sai sheƙi take tana walwali. Ta zo ta wuce ta gaban su. Motar tafiya take a hankali kamar mai tuƙa motar ba ta so. Haka motar ta gifta su suka fita suka bi ta da kallo, amma ba sa iya ganin na cikin motar saboda gilas ɗin baƙi ne wuluk. Daidai wannan gidan mai shegen kyau wanda suka wuce a farkon farkon layin motar ta tsaya. Hon ake ta yi amma kuma ba a buɗe gate ɗin ba. Motar ta ci gaba da sakin hon ɗin amma shiru kake ji, babu ko alamar za a buɗe gate ɗin. Ƙofar mazaunin direba aka buɗe, wani matashi ne ya fito amma yanayin kayan da ke jikinsa shi zai tabbatar maka ba shi ne mallakin motar ba. Yanayin shigarsa ta nuna da alama direban motar ne. Ƙaramar ƙofar ya kama zai buɗe ya shiga, da alama shiga zai iya buɗe ƙofar gate ɗin. Wata mata ce ta yi sauri ta buɗe bayan motar ta fito. Sanye take da wani rantsatsen lace, an mata ɗinkin buba, sai mayafinta da ya dace da leshin. Wuyanta sanye da sarƙa da ɗan kunne da abin hannu da manyan zobuna na gwal. Tana fitowa rai ɓaci ta dakatar da direban daga shiga gidan tana ƙoƙarin shiga. Sai gashi an buɗe gate ɗin. Wani dattijo ne ya buɗe daga inda suka suke suna hango mutumin. Na haɗe hannayensa wuri ɗaya alamar roƙo, amma matar nan haka ta ɗaga hannu ta wanke tsohon da mari. Dabe kumatunsa ya yi, ya tsaya yana kallon ta. Ɗaya gefen ƙofar aka buɗe, wata yarinya ce ta fito sanye da riga da wando 'yan kanti. Ita ma tana fitowa ta zo gaban tsohon tana nuna shi da yatsa tana ta maganganu. Alama tana masa fitsara. Bayan mamanta ma mutumin ya haife ta bare ita yayi jika da ita. Haushi da ɓacin rai ne ya turriƙe zuciyar Khalil duk da baya jin me suke cewa. Amma ya fahimci ciwon tsohon mutunci suke saboda yanayin aiki. Yana yin aiki ƙarƙashin su da yana neman halal ɗinsa. Mimi, tashi mu je, Khalil ya ce a hargitse. Idanuwan sun kaɗa sun jajawur.
Yaya, ina za mu je? Mimi ta tambaya ganin ya miƙe tsaye ya ɗauki jakar ledar kayansa. Ita ma miƙewa ta yi, wurin mutanen can za mu je, kina ganin yadda suke tarwar tsohon can don sun ga ba shi da mai tare masa? Haba yaya Khalil, ta ya za ka iya rama wannan mutumin bayan kana ganin matar babba ce? Ni dai wallahi tsoro nake ji kar su ma su mana dukan tsiya. Cewar Mimi idanuwanta na cikowa da ƙwallon tausayinsu. Babu abin da suka isa su yi mini sai abin da Allah ya rubuta min. Khalil ya faɗa yana fizge hannun shi. Mimi suka nufi wurin mutanen. Kafin su ƙarasa suka hango tsohon nan ya ƙarasa tura gate ɗin jikin bango ya koma gefe ya tsaya yana jiran su shige da motar ya mayar ya rufe. Suna zuwa ita kuma motar na kutsa kai cikin wangame mai gidan. Nan tuni matar da yarinyar suka koma cikin motar, direban ma ya koma ya ja motar suka shige. Khalil ya so ya tarar da su Umma. Kuma hakan bai samu ba sakamakon ɗan tazara kaɗan da inda suke taso daga zaunen da suke. Sannu baba, Khalil ya ce lokacin da suka ƙaraso wurin. Mai gadin na jin gate ɗin zai mai ya rufe. Sannu yaro, kana neman wani ne? Ko kuma wani gu kake so a kwatanta maka? Cewa dattijon yana ƙaƙaro murmushin da ya fi kuka ciwo. Duk da ba wannan ne karo na farko da Hajiya ta fara marinsa ba, kuma yau ne yarta ta fara masa cin mutunci da tozarci, amma tabbas yau abin ya masa ciwo fiye da wanda aka masa a baya. Ba inda muke nema baba, kawai dai muna can a zaune shine yaya ya ce mu taho ya tare maka faɗa. Mimi ta ce tana kallon mutum. Allah sarki yara, na gode muku ƙwarai, amma kuma wannan faɗin ya fi ƙarfinka, sai dai haƙuri, domin kuwa aiki nake a ƙarƙashin su. Ba ni da inda ya fi nan, sai dai kuma su ba su san darajar ɗan adam ba. Ko kaɗan talaka ba shi da ƙima, ba shi da wata daraja, sun mai da talakawa kamar bayi, saboda suna da dukiya suke ganin za su iya taka duk wanda suke so. Ya ƙarasa faɗa hawaye na zubowa idanuwansa. Don Allah baba ka yi haƙuri ka daina zubar da hawayenka, ai Allah ba azzalumin bawa ba ne, sannan kuma baya yafe laifin wani akan wani. Duk wanda aka zalunta a matsawar zai kai ƙara wurin Ubangiji to Allah zai saka masa. Cikin gaggawa, domin babu hijabi tsakanin Allah da wanda aka zalunta. Addu'a sa karɓaɓɓiya ce, cewa Khalil yana jin tamkar babansa aka yi wa abin da aka yi wa wannan dattijon. Allah sarki yaro, na gode da nuna min kulawa da kuka yi. Allah ya yi wa rayuwarku albarka. Ya kare ku daga sharrin mahassada da maƙiya, ya raba ku da sharrin zamani. Tsohon ya ƙarasa faɗa yana waiwayen bayansa kamar ma a ɗan tsorace yake. Amin baba, amma a nan wajen kuke da zama kuwa? Idan za ku wuce wata rana ku ratso mu gaisa. Ba a nan muke ba, mu taɓa zuwa garin nan ba ma sai yau. Khalil ya ce yana jinjina kai alamar tabbatar da maganar da ke fitowa daga bakin shi. Ina zuwa? Dattijon ya faɗa yana mai da gate ɗin ya rufe. Suna nan tsaye sai gashi ya buɗe ƙaramar ƙofar ya fito. Yana waiwayen bayansa sannan ya kira su da hannu alamar su zo. Dawowa suka yi matsa suka shigo ciki. Tsayawa suka yi suna daɗa ƙarewa gidan kallo wanda ya dace a kira shi da aljannar duniya. Gini ne da ya amsa sunan gini tsararre kuma haɗaɗɗe, girma da faɗinsa kaɗai ya isa mutum ya san tabbas duk mamallakin gidan ba ƙaramin kuɗi ne da shi ba. Ku ƙaraso nan mana, suka ji muryar dattijon ta katse su. Ƙarasawa suka yi can kan benci da yake zaune. A ƙofar ɗakinsa suka zauna. Zaunawa suka yi akan bencin da ya nuna musu, ruwa ya miƙa musu fiye wata guda biyu. Suka karɓa suka sha, ya shiga ɗakin nashi. Jim kaɗan ya fito riƙe da kwanon abinci ya miƙa musu. Hannu biyu Khalil ya sa ya karɓa suka fara ci. Sai da suka kusa cinyewa Khalil ya bar wa Mimi sauran. Duk abin da suke da idon dattijon nan yana kansu, sai da suka gama sannan ya shiga tambayar su. Wa suka zo nema a garin Dutse? Nan Khalil ya zayyane masa komai bai ɓoye masa ba. Don haɗuwar farko ce amma sai ya ji mutumin ya kwanta masa a rai. Sosai ya tausaya musu kuma ya ce zai yi wa alhajin wato uban gidansa magana akan cewa jikokinsa ne. Nan dai suka ji daɗi suka masa godiya. Hira suke kamar sun san juna. A nan Khalil ke tambayar shi abin da ya yi wa Hajiya ta mare shi. Ne ya shiga gaya musu cewa sallah yake yi yasa bai buɗe ba, amma da ya faɗa wa Hajiya bata mishi uzuri ba. Suna nan suna hira, yana ba su labarai suna ta dariya kamar dama sun saba. A nan yake sanar da su shi bai taɓa haihuwa ba. Suna cikin motar aka fara wani hon ɗin. Da Asma mai gadin ya tashi zai je ya buɗe, amma kafin ya kai ƙofar Khalil har ya je ya buɗe ƙofar gate ɗin. Wata mota ce ta danno kai harabar gidan, ita ma har ta gaji da haɗuwa. Parking space motar ta nufa ta yi parking, direba ne ya buɗe ya fito. Da sauri ya buɗe bayan motar, wani kyakkyawan mutum ne ya fito daga ciki, fuskarsa da annuri sai murmushi yake. Dattijon nan ne suka ƙaraso wurin shi da su Khalil da yake su gaishe shi da mai gidan. Durƙusawa suka yi har ƙasa suka gaishe da shi. Ya amsa yana kai hannunsa ya shafa kansa yana mai tambayar sunansu, domin yaran sun burge shi. Yanayin halayya da tarbiyyar sun suka shiga ransa. Sun zayyana masa sunayensu, ya ce sunaye masu daɗi, aka yi dariya baki ɗaya. Baba Hassan ina kasuwa, ina kasuwa. Baba Hassan ina ka samo Yara haka masu tarbiyya da sanin ya kamata. Alhajin ya ce yana murmushi. Jikokina ne suka zo daga garinmu. Baba Hassan ya ce yana murmushi. Shi da ko sunansu sai yanzu ya ji dan bai tambaye su ba. Allah sarki, masha Allah, amma ya kamata su shiga cikin gidan ai su ci abinci ko? Ai sun ci abinci ma a wurina. A to, amma kuma ai sai su shiga su gaishe da Hajiyar ko? To insha Allah, ya ce da girmamawa. Har ya juya zai tafi sai kuma ya tsaya. Baba Hassan, me ya sami gefen fuskar taka na ga shati ɗaya gefe ɗaya a kumbure? Ya jira Baba Hassan tambayar da bai zata ba. Bigewa ne a jikin bango garin fitowa daga bayi. Khalil ne ya kalli Baba Hassan da sauri jin ya ɓoye asalin abin da ya faru. Ah, to Allah ya sauwaƙe, amma dai ka samu ko kemis ne ka je. To Alhaji. Kuɗi Alhajin ya fito da shi ya bashi ya sayi magani. Juyawa ya shiga cikin gidan, direba ya bashi da jaka da kuma direba ya bi shi da jaka da kuma wayarsa. Bayan Alhajin ya huta ya sa aka kira su Khalil suka shigo suka gaisa da Hajiya. Da ta nuna kamar ta goya su don murna, amma a ranta ji take kamar ta shaƙe su don haushi. Ita dama idan Alhaji yana nan to fa ita ta kirki ce, amma kuma idan baya nan ba bayan idonsa ne mutum talaka ba a bakin komai yake ba a gurinta. Tun da Manal yarinyar gidan Alhaji Sani ta kyalla ido ta ga Mimi shikenan ta nuna tana son ta. Don haka sai Alhaji ya ce daga yau Mimi ta zama ƙawar Manal ɗin. Duk da Hajiya Ni'ima ba ta jin daɗin hakan ba, amma da yake a gaban Alhaji ne sai ta yi murna har tana cewa sun zama 'ya'yanta. Da haka Alhaji ya ce su bar wajen Baba Hassan da zama su dawo cikin gidan. Haka aka baiwa kowa ɗakin da zai zauna. Baba Hassan sai godiya yake ta zuba akan abin da Alhaji ya yi. Ita ma Hajiya sai albarka take sa da kuma fatan alkhairi ga Alhajin akan jin ƙan da yake yi wa talakawa da kuma taimakon da yake yi wa miskinai. Sosai Alhajin ya ji daɗi ya kuma saka mata albarka da kuma alfahari da samun ta matsayin mata. Sun zauna tsawon wata 2 a gidan da daɗi ba daɗi haka suke zaune. Dan daga gari ya waye idan aka shirya Alhajin ya fita sai ta kore su can gate wajen Baba Hassan. Sai da kuma ta musu kashirin kar su kuskura su sanar da Alhaji cewa ita ke kore su wajen gate. Kawai idan ya tambaye su ce wurin kakansu suka fito. Dan ita kwata-kwata ba ta ƙaunar su raɓe ta. Dan kawai ba ta so Alhaji ya gane true colour nata ne. Amma da tuni ta kore su daga gidan ma gaba ɗaya. Tunda ba haɗin iya bare na baba aka kawo talakawan aka ajiye mata a gida. Har Baba Hassan ɗin sai da ta kora wa bayani akan ya san yadda zai yi maida su ƙauye, amma ranar da za su tafi Alhaji ya hana su tafiya. Wai sai sun kwana 2 za su tafi, dan shi haka kawai yake jin yaran har a cikin ransa. Bare ma idan ya ga Minal na ƙaunar Mimi sai yake ganin ko dan ba ta da ƴan uwa shi yasa take son abokin wasa, tunda ita kaɗai suka haifa. Wannan dalilin kansa ya ji da a ce iyayen yaran za su bashi su da ya riƙe musu su har girman su. Tunda matarsa ba ta da matsala ba ta ƙi ba a cewarsa kenan. Duk da bai san wace ce asalin matarsa ba. Kullum rufarsa take tana nuna masa halaye masu kyau waɗanda take lulluɓe halayyarta marasa kyau da su. Bayan wata guda, Baba Hassan ya haɗa kayansa gaba ɗaya sannan ya sanya su Khalil sun haɗa kayansu a cewar su za su koma ƙauye. Dan ɗaura nauyin ya yi yawa duk da yanzu yawancin buɗe gate ɗin ma Khalil ke yi. Sannan Hajiya idan ta ga Alhajin baya nan tana saka shi wasu ayyukan har da gyaran fulawoyi da ban ruwansu. Domin duk aikin da Hajiyar ta saka shi sai ta ga idan ya yi aikin aikinsa ya fi na masu aikin kyau. Hakan kansa ta ji ina ma Alhajin zai yarda da ta ɗauki yaron aiki na dindindin. Alhaji ya tambayi dalilin da ya sa Baba Hassan ya ajiye aiki zai koma ƙauye da zama shi da jikokinsa. Baba Hassan ya sanar masa cewa yanzu shine komai na yaran Khalil da Mimi. Domin iyayensu sun rasu, dama a hannun wani abokinsa suke idan ya karɓi albashinsa yake aika musu kuɗin a siya musu abubuwan amfani yau da kullum. To shi ne fa abokin nasa ya kawo masa su akan cewa ya gaji da riƙon su. Ya bar Alhajin haƙuri akan ɓoye musu da ya yi, kuma ya yi hakan ne ba don komai ba sai dai idan sun bar shi nan ba shi da wani aiki da zai iya ɗaukar ɗawainiyar yaran. Amma kuma tun da zaman ya yi yawa har tsawon wata 3, shi ne ya yanke shawarar ajiye aikin su koma ƙauye. Baba Hassan ya yi hakan ne don su kalli su samu gindin zama a gidan, don ya san Alhaji ba zai taɓa bari su tafi ba. Daga su har Baba Hassan ɗin, dan Alhaji akwai taimako bare kuma in je cewa yaran ba su da iyaye. Kuma ma ai ba ƙarya aka yi ba tunda dama yaran marayu ne. Sai dai ba su da wani haɗi da Baba Hassan bayan haɗin musulunci. Kuma shi ma yana tausayin yaran tunda ya san ba su da wani wanda za su je wajensa. Sosai Baba Hassan ke kuka yana bayani a inda Khalil da Mimi ma suke kuka. Dan su san duk abin da Baba Hassan ɗin ke yi yana yi ne don su. Alhaji ya yi ta baiwa Baba Hassan haƙuri akan kukan da yake yi kuma ya ɗauki alƙawarin riƙe yaran amana har girman su. Kai har abada matsawar yana raye babu abin da za su nema su rasa. A nan ma da ya shawarci Hajiya akan shawarar.
Da ya yanke bata nuna komai ba sai ma tausayin yaran da ta nuna a ranta, kuma tana ta raya yadda za ta takura musu, sannan ta yi duk yadda za ta yi wajen ganin cewa Alhaji bai haɗa yaran matsayi ɗaya da Minal ba. Baba Hassan ya ji daɗi sosai, duk da dama ya yi zaton hakan daga gare shi, amma ya ji daɗi ƙwarai. Haka yi ta godiya da sanya albarka da kuma fatan samun buɗi da ci gaba ga Alhajin da ma'ahalinsa baki ɗaya. Da masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Mun gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane